Sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sheikh Muhammad Ahmad Baqadir Al'amudi da ke nan Jami'ar Tarayya ta garin Lafiya, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 17 ga watan Ramadan, shekara na 1447 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya yi daidai da 6 ga watan 3, shekara na 2026 a kalandar miladiya. A wannan majalisi namu mai albarka da muke tafsirin Alkur'ani mai girma na watan Ramadan. Wannan shine majalisinmu na 17, sannan shine majalisinmu na 138 a tafsirin Suratu Ali Imran. Har yanzu muna tafsirin aya na 136 a wannan sura. Za mu sake maimaita daga aya na 135 har zuwa wannan, sai mu ɗora bayani daga inda muka tsaya jiya, da fatan Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Allah madaukakin sarki yana cewa wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah, kuma su ne waɗanda idan suka aikata mummunan laifi ko suka zalunci kawunansu, sai su tuna Allah madaukakin sarki, fastaghfaru lidhunubihim, sai su nemi gafaran zunubansu, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa ke gafarta zunubai in ba Allah ba, walam yusirru ala ma fa'alu, kuma zaka ga ba sa dogewa kan abin da suka aikata, wa hum ya'lamun, alhali suna sani. Ula'ika jaza'uhum maghfiratun min rabbihim, waɗannan sakamakonsu shine gafara ta musamman daga mahaliccinsu, wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, da kuma aljannatai waɗanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu, khalidina fiha, za su dawwama a cikinta, wa ni'ma ajrul amilin, madalla da wannan a matsayin lada na masu aikata aikin ƙwarai. Aya ta biyu ita muka tsaya akan tafsirinta, muka ce a wannan ayar Allah madaukakin sarki ya ambaci sakamako na masu takawa. Duk wanda ya siffantu da siffofin takawa, irin waɗannan mutanen ga sakamakonsu. Allah madaukakin sarki ya faɗi abubuwa guda uku, sakayya daban-daban guda uku da zai yi musu. Sannan ya yaba ma wannan sakamako da ya ba su, cewa ya kai makura a matsayin ladan mai aiki. In akwai wani abin da za a ba mai Mai aiki lada ya ji daɗi, ya gode, ya karɓa hannu bibbiyu, to babu sama da wannan. Ula'ika jaza'uhum, waɗannan sakamakonsu, sakayyar da Allah zai musu bisa aikin da suka yi. Muka ce Allah ya kira wannan sakamako ne, falala ne daga gare shi, domin ba istiqlalin suka iya yi aikin ba, sai da taufiƙinsa suka yi aikin. Shi zai baka dama ka yi aiki, sannan kuma in ka yi ya gode maka, ya baka lada a kai. Shi yasa ma har malamanmu suna cewa ai shi kansa taufiki da Allah zai yi maka naka aikata daidai, kuma ya yi ma taufiki ka gode masa, shi kansa godiyan da kai masa ɗin ma shi ya baka dama, da haka shi ma yana buƙatan godiya. Da haka baka da wani lokaci da zaka ji ka wadatu daga gode wa Allah Maɗaukakin sarki da kuma nuna ni'imarsa a kanka. Ula'ika jaza'uhum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Maghfira, wannan ya kore musu duk wani abin da suke ƙi, duk wani abin da suke tsoro, duk wani abin da zai sa musu baƙin ciki. Allah ya sitarta shi kuma ya gafarta musu. To duk wani abin ƙi Allah zai kawar da shi daga hanyar mumini mai taƙawa a ran tashi alƙiyama, sannan kuma zai ba shi duk wani abu na jin daɗi. Su ne jannat. Su ne jannat. Muka ce anan Allah madaukakin sarki ya kawo shi da sigar jam'i don ya nuna maka na farko aljannatai ɗin suna da yawa, na biyu mutanen masu taƙawan ai daraja daraja ne kamar da muka faɗa ko? To kuma ana faɗan sakamakon su ne gaba ɗaya. To sai aka yi jam'i domin a nuna maka cewa kowa na da irin nashi gwargwadon kyautata aikinsa. Na wani ya fi na wani, na wani bai kai na wani ba. Wani yana aljanna ta ƙasa-ƙasa, wani yana aljanna ta ƙoli ta sama-sama, ita ce alfirdaus. Amma kowanne daga cikin waɗannan aljannatai ɗin babu wanda girmansa ya gaza wato faɗin sammai da ƙasa. Kuma kowanne daga cikin waɗannan aljannatai ɗin yana da ƙoramu da suke gudana a ƙasansa. Za mu je mun fara magana akan irin ƙoramu na gidan aljanna. Malamai suna cewa anharun ne tajri bila ukhdud wala hufar. Ƙoramu ne da suke tafiya, suke gudana ba tare da ƙududdufi ba, ba tare da rami ba. A'a, a ƙasan fulo ɗin gidan aljanna ne akwai waɗannan ƙoramu da suke gudana. Waɗannan ƙoramu Allah madaukakin sarki ya ambata mana guda huɗu a cikin suratu Muhammad alaihi salam ko? Yace mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, ga misalin aljannar da aka yi wa masu tsoron Allah alƙawalinta. Ga dama ana Allah ya ce yayi tattalinta ne domin masu takawa. To gashi za a baka misalin waɗansu ni'imomi ko ni'ima guda da Allah ya tanadar wa masu jin tsoronsa a gidan aljanna. Yace fiha anhar, a ciki akwai ƙoramu, akwai ƙoramu min ma'in ghairi asini, na ruwa da baya gurɓacewa. Kun ga shi ƙoramu ne na ruwa na farko kenan. Wannan yana nuna mana da Allah ya ce anhar, ba wato ainihin ƙorama guda ɗaya bane ma na ruwa ɗin. Ƙoramu ne na ruwa Suna nan ruwayen daban-daban, amma abin da ke haɗa su shine ghairi asinin, ba sa gurɓacewa, daɗewa bai sa su yi gantsakuka, bai canza musu launi, bai sa su yi wari, bai canza musu ɗanɗano. A'a, ɗanɗanonsu a halinsa yake na ƙurewa a kowane lokaci. Shine ruwa wanda yake ghairi asinin. To a kowace aljanna akwai ƙoramu na ruwa wanda baya canzawa. Sai ce wa anharun min laban. Nau'i na biyu na ƙoramun shine ƙoramu na nono. Shi kuma nonon nan lam yataghayyar ta'muhu, nonon da ɗanɗanansa baya canzawa. Ai nan gidan duniya mun san in an ajiye nono ko ya daɗe yana canzawa, yayi tsami ko yayi kumfa, ya ma yi wari. To wannan ƙorama ne na nono yana gudana a gidan aljanna. Ko kai Fulani ne ko ba Fulani ba ne, kana da shi. Matuƙar ka shiga aljanna, to kana da wannan ƙorama na nono. In nono ka fi so a gidan duniya, to in ka je lahira akwai shi, kuma ba irin na duniya ba ne. A'a, a high class ne irin na lahira, bai canzawa, ba wani abinsu da yake canzawa. Wato kamar abin nan da Fulani ke kira abin nan madara, Shine nonon a lokacin da aka tace shi. Kun san ya fi lafiya, ya fi daɗi, ya fi menene da sauransu. To irin wannan nonon ne akwai ƙoramunsa suke gudana a aljannatai da Allah ya tanadarwa masu jin tsoronsa. Lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin. Sannan akwai ƙoramu kuma na giya, amma ba irin ta duniya ba, giya wacce take mai zaƙi ga mashaya, mai zaƙi ga masu shanta. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce akwai giya a lahira, wanda ya sha na duniya ba zai sha wancan ba. Mana in ya mutu yana sha bai tuba ba kenan ko? Yawwa. So wannan Allah ya yi bayaninta, wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin. Tana da daɗi domin ita ba ta sa ciwon kai, ba ta kuma gusar da hankali. Shine la fiha ghaulun wala hum anha yunzafun. Ba ta wato ainihin gusar musu da hankalinsu, ba ta kuma bugar da su. Allah ya ce mai daɗi ne, an yi tattalinta ga masu son su sha. Rayuwa ka katange kanka daga shan giya a gidan duniya saboda Allah ya hana ko? To a lahira in kana jin ka sha giya, to kana da wato ainihin ƙoramu ne ma na giya ɗin, zaɓi wanda kake so ka sha, kuma dukkaninsu ba su da illa ko guda daga cikin illoli na giyan duniya. Sai na ƙarshe, wa anharun min asalin musaffa, wa anharun min asalin musaffa. Sannan kuma akwai ƙoramu na tataccen zuma, zuma na gaske, kuma wanda an tace shi, shine musaffa, wanda an tsabtace shi, babu datti a ciki, babu yana a ciki, babu komai, babu tuka, babu komai, wanda idan ka ɗauke shi kana ganin cikinsa gaba ɗaya. To irin wannan zuman ne kana da ƙoramansa, ba ƙorama ɗaya ba, ƙoramunsa suna gudana a wato ainihin aljannatai wadda Allah ya tanadar wa masu jin tsoron Allah. A nan Allah madaukakin sarki ya bayar da tafsili na ni'imomin. Mun ce ayar farko ya bayar da tafsili na wato ainihin girma, ko? A nan sai baka tafsili na abu guda na wato ainihin ababen sha.
A gidan aljanna. Waɗannan abubuwa ne masu saka annashawa da jin daɗi. Kuma a nan gidan duniya yana wahala su haɗu ma mutum ɗaya a lokaci guda, a wato ainihin zama guda. Ana iya samun ruwa a samu zuma, ko a samu ruwa a samu nono, ko? Amma ko kuma a samu ruwa a samu giya, amma shi ma a nan gidan duniya ba a dining ɗin masu jin tsoron Allah ba ne. A dining ɗin masu jin tsoron Allah ba a samu wannan, ko? To amma a lahira Allah zai haɗa musu gaba ɗaya. Za su ɗiba daga wanda suke so a lokacin da suke so, in suna son duka ma duk su sha. Saboda haka dangin ni'imomi na gidan aljanna, daga cikin wanda suka fi kima akwai abubuwan sha. Waɗannan kenan. Sai Allah a wannan surar dai kuma sai ya ƙara tafsili, walahum fiha min kulli thamarat, ko? Wa maghfiratun min rabbihim kaman huwa khalidun fin nar wa suqu ma'an hamiman faqatta'a am'a'ahum. Yace dangane da kayan marmari kuma na itace, dama an ce ai ƙoramun suna gudana ne min tahtiha, ko malamai suna ce min tahti ashjariha ne, a wato ainihin ƙasa ɗin, wanda ƙasan kuma ai mun gaya muku dama aljanna ai gona ne inda akwai bishiyoyi ko da kayan marmari a ko'ina. To Allah madaukakin sarki ya ce kayan marmari kuwa na kowane iri suna da shi, min kulli thamarat, kowane irin kayan marmari, da wanda ka sani a nan gidan duniya da wanda baka sani ba, da wanda babu shi a nan gidan duniya sai dai kamanceceniyansa. Wa utu bihi mutashabiha, za a zo musu da shi yana kama da wani abu na gidan duniya, amma ba shi ba ne. Maybe kaman a yanayin launi ne, ko a yanayin girma, ko a yanayin nauyi, amma in sun saka a baki, daɗin irin na lahira ne, ya ninninka na duniya so ba adadi. Allah madaukakin sarki yana cewa, wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Ka shiga aljannatai ɗin nan kawai ya isa ni'ima. To amma a cikin aljannar kuma akwai wata ni'ima wacce tafi kayan daɗinta ɗin kaiwa makura wajen ni'ima. Shine abin da Allah ya ce, khalidina fiha. Al-khulud shine al-mukthu at-tawil, wato zama na lokaci mai tsawo, za su daɗe a cikinta. A wani wurin Allah madaukakin sarki yana bayanin daɗewan ba wai wanda zai yanke ba ne, a'a, daɗewa ne na har abada, kamar yadda ya faɗa a cikin Suratul Bayyina da wasu wurare ko, innal ladhina amanu wa amilus salihat ulaika hum khairul bariyya. Lalle waɗanda suka yi imani suka aikata kyawawan aiki, waɗannan su ne mafi alherin abin halitta. Sai ce mene? Ƙarasa mana.
جزاؤهم عند ربهم.
Jaza'uhum inda rabbihim.
جنات عدن.
Ladansu, sakamakonsu a wajen mahaliccinsu mene?
جنات.
Jannatun.
تجري من تحتها.
Tajri min tahtiha al-anhar. Sai ce khalidina fiha Abada.
أبدا.
Sakamakonsu aljannatai ne waɗanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin bishiyoyinsu. Sannan sai ce za su daɗe a ciki daɗewa na dindindin, khalidina fiha Abada.
أبدا.
Radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Sai ce mene? Zalika liman khashiya rabbah. Kuma wannan shine sakamakon duk wanda ya ji tsoron mahaliccinsa Allah madaukakin sarki. Kenan khulud da Allah yake magana a nan shine inda sauran wuraren ya ƙara da abadan. Saboda haka Masu jin tsoron Allah in sun shiga aljanna, shiga ne na dindindin, shine khalidina fiha. Shine ni'ima da tafi an-ni'amul madiyya, tafi ni'imomi na ci da sha. Domin ɗaya daga cikin abin da yake rage ni'ima a gidan duniya shine a lokacin da kake bushasha, kake jin daɗi, ka tuna cewa wata rana fa zai yanke. Wannan sai rage maka jin daɗinsa. To amma shi na kuma shi yasa a duniya ɗin duk wanda ka samu bai ishe ka, dan kana tunanin za ka iya samun sama da shi, kuma kana iya rasa shi. To amma a lahira sai Allah ya baka wato abin da zai kwantar ma da hankali, ya ce a'a, waɗannan ni'imomin za ka dawwama a cikinsu, sun kai makura kuma za ka dawwama a cikinsu. Shi yasa a aljanna babu hasada, saboda baka tunanin cewa ni'imar wani ko aljannan wani ya fi naka, saboda abin da za ka gani a wurin ma ai bai taɓa zuwa maka a ƙwaƙwalwarka ba, bai ma taɓa ratsa ƙwaƙwalwa da hankali da tunani da imagination na ɗan adam ba. Duk za ka ga wannan, saboda za ka ga ai an gama maka ni'ima. Shi yasa ma in Allah ya zo ya tambayi 'yan aljanna, kamar da ya zo hadisi ingantacce, "Ku yi buri, ku yi buri muku wani abu." 'Yan aljanna za su ce, "Wani buri kuma? Ai mu an riga an kore burinmu, yanzu muna wani abu ne wanda ba mu taɓa yi tunaninsa ba." Shi ne abin da Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa, fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A aljanna akwai dangogi na ni'ima, na jin daɗi da walwala da wadata, irin abin da ido bai taɓa gani ba, kunni bai taɓa jin labarinsa ba, bai ma taɓa wato ainihin ɗamfara ko ya zo ya wuce a khayal, imagination na abin halitta ba. Za su Allah zai ce, "Ku yi burin mai kuke son yi muku." Sai su ce, "Ya Allah, ai ka gama mana komai, ka gama mana komai, ka shigar da mu gidan aljanna, ka tsirar da mu daga wuta. Ai wannan shine alfawzul azim. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz." Duk wanda aka kawar da shi, aka nesantar da shi daga wuta, aka shigar da shi aljanna, to ai shi kakansa ta yanke saka, ya riga ya wato ainihin kuɓuta, ya tsira. Sannan Allah madaukakin sarki zai ce, "To zan saukar muku da yardana, daga yau ba zan sake fushi da ku ba har abada." Wannan kaga ni'ima ce ma'anawiya, to tafi ni'ima almadiyya din daɗi. Haka lokacin da Allah zai bujuro ma wato ainihin ‘yan aljanna su gan shi, wujuhun yawma'idhin nadiratun ila rabbiha nadira. Shi ma a nan babu wata ni'ima, duk ni'imar da aka ba su a gidan aljanna, to babu ni'imar da ta kai wannan ni'imar daɗi, ganin Allah madaukakin sarki. Allah ya azarta mu da shi. To wannan shine husulul ma'mul, shigar da su jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha. To wannan daɗewar da za su yi a ciki ya fi musu daɗi akan kawai shiga aljanna ɗin. Saboda garanti ne na cewa ba zai yanke ba, ba zai ragu ba. Shi ne ma'anar cewa ai min rabbihim ne, daga mahalicinsu ne. Shi ba wani abu da ke tawaya a wurinsa. La tazlimuna wala tuzlamun, ba za ku zalunta ba, ba za a zalunce ku ba. Walan yatirakum a'malakum, ba zai rage muku komai daga cikin ladan aikinku ba. Wannan shi yasa waɗansu malamai suke cewa wannan khalidina fiha ɗin sakamako ne na uku bayan gafarta zunubai da shigar da su aljanna, sannan kuma saka su su dawwama a cikin gidan aljanna ɗin da dukkan ni'imominta, ba tare da wata ni'ima ta tsufa ko.
Ko ta ragu ko ta canza yanayi wanda ba za su ji daɗinsa ba. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya rufe da yabon wannan sakamakon, ya ce wa ni'ma, madalla da ajrul amilin, ladan masu aiki. Madalla da ladan masu aiki. Wato a nan Allah Madaukakin Sarki yana son ya faɗa mana cewa waɗannan mutanen sun shiga tijara ne da Allah Madaukakin Sarki. Takawa mu'amala ce ta kasuwanci tsakaninka da Allah Madaukakin Sarki. Shi yasa ma Allah yakan buga misali ya faɗi wannan, ya ce inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya sayi rayuka da dukiyar mummune daga wurinsu cewa zai ba su aljanna. Sai ka sadaukar da ranka, sai ka sadaukar da dukiyanka, za su zanto maka sadaki na shiga gidan aljanna. Don kun duba waɗannan siffofin gaba ɗayansu, ai abubuwan guda biyu ne, abubuwan ne guda biyu: sayar da rai ne da dukiya. Na farkon ma dukiya yi magana ko alladhina yunfiquna fi sarra'i ko wad-dharra'i al-kadhimin al-ghayz da al-'afina 'anil nas da kuma masu tuba. Wannan ai da kanka kake yi ko? Saboda haka amwalahum ne wa anfusahum bi anna lahum aljanna. Kenan ashe aiki mutane suke yi su samu gidan aljanna, ba burace-burace suke yi ba. Ba kawai aikin zuci kawai suke yi su shiga aljanna ba, kamar yadda muka faɗa jiya cewa na ayin suna tabbatar da cewa imani dole sai an gwamutsa da ƙudiri na zuci da kuma aiki na gangan jiki, na baki da sauran gabbai na jiki. Allah ya kira su al'amilin. Saboda haka ba a samun abubuwan nan da Allah ya faɗa a nan, da na duniyan da na lahira, sai an tashi an yi aiki, sai an tashi an yi aiki. Shi yasa Allah zai ce wa mummunai uriftumuha bima kuntum ta'malun. An gadar da ku wannan aljannan ne sakamako ne na abin da kuka kasance kuna aikatawa. Saboda haka dole kowa ya yi aiki. To aikin daman iri biyu ne ko? Kyakkyawa ko mummuna. A nan yana yabawa masu wannan aikin ne, kaga duka aikinsu kyakkyawan aiki ne ko? Sai ce wa ni'ma ajrul amilin, madalla da aikin wato masu aiki. To ya zo a ayoyi da dama Alkur'ani da yake nuna wannan cewa aljanna sakamako ne basa aikin ku da kuka yi. Amma wani zai ce ya taɓa jin hadisi a ingantacce wadda Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya wa sahabbansa, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin, yana cewa lan yudkhila ahadan amaluhu aljanna, babu mutumin da aikinsa ne kadai zai shigar da shi aljanna, babu mutumin da aikinsa ne zai shigar da shi aljanna. Qalu wala anta ya Rasulullah. Sahabbai suka ce har kai ma ya kai manzon Allah, ba aikinka ne kadai zai shigar da kai aljanna ba? Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la wala ana, ya ce a har ni ma. Wai kun san aikin Annabi kuwa? Ai kuna karanta tarihin Annabi ko? Kun ga abubuwan da yi, kun ga wahalan da ya sha, kun ga tsananin ibadansa, musamman a irin wannan watan ko? Yakan yi sallah sallallahu alaihi wasallama har kafafunsa su kumbura, su kumbura, hatta tatawarrama qadama. Matarsa ta zo ta tosaya masa, ta ce ya Rasulullah, Allah ya gafarta maka abin da ya shuɗe da ma mai zuwa, kuma kake ba kanka irin wannan wahala. Ya ce afala akunu abdan shakura, ba zan zanto bawa ba mai godiya ma Allah madaukake sarki? Ku ga fa yadda ya tafi yaƙi don ɗaukar kalmar Allah madaukakin sarki, yana gaba gaba a koyaushe, baya baya.
Idan yaƙi yayi yaƙi, sahabbai nema suke inda Annabi yake zo su tsaya a bayansa su samu kariya, kamar da ya faru a yaƙin Hunain, kamar da ya faru a nan ma yaƙin Uhud da aka fara maganansa, wanda mun faɗi detail ɗinsa, kuma za mu zo mu ci gaba da bayani a kansa. Bayan wannan ayar za mu dawo kan magana akan yaƙin Uhud. Ka dubi a yaƙin Uhud yanda aka ji wa Annabi alaihi salatu wassalam rauni, amma duk wannan ya ce har shi waɗannan ayyuka da ya yi na isar da da'awa da zanto shugaba akan kowane aiki na alheri ba zai shigar da shi aljanna ba. Sai ce illa an yataghammadani Allah bi fadlin wa rahma, sai dai Allah ya lulluɓe ni da wato ainihin falala da rahamarsa. To me ma'ana wannan hadisi? Ba kana yin aiki ne in an tashi biyan ka a baka sakamako gwargwadon aikinka ba? Na'am, akwai aikin da za ka yi ka cancanci wannan aljannar da muka baka kwatankwacin misalinta don hankalinka ya ɗauka. Akwai wani aikin da za ka yi wanda zai zanto ka saka ma ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya maka, wanda har za ka cancanci aljanna? Eh jama'a, babu shi. Yanzu ka kwatanta ni'imomi da Allah Maɗaukakin sarki ya maka, ni'ima guda ɗaya kawai inda za a ce ka yi aikin da zai kai daidai ka biya wannan ni'ima ɗin, ba zai yiwu ba. Yanzu wannan muryata da kuke ji, ni'ima ta magana kaɗai, akwai wani aikin da za ka yi ka biya wannan ni'ima? Ina ni'imar gani, ina ni'imar ji, ina ni'imar hankali, ina ni'imar ilimi, ina ni'imar shari'a zuwa ga addinin Musulunci. Ga da yawa da sun fi ka wayo, sun fi ka karance-karance, sun fi ka zagaye duniya, sun fi ka wayewan kai, sun gane komai, amma ba su shiri zuwa ga addini ba. Wannan ni'imar za ka iya biyanta? Kana zaton sallar da kake yi da azumin da kake yi, me kuma kake yi, da ciyarwar da kake yi, da waɗannan abubuwan da kake yi, in an sa su a mizani, in an kawo aljanna, kana ganin za ka cancanci shiga aljanna? To shine abin da hadisi yake nufi. Allah yana mana rahama ne, shi yasa idan mun yi aiki guda sai ba mu lada ya kuma ninka. Falala ce daga gare shi, rahama ce daga gare shi, ya ninninka ladan, ya ninninka ladan, ya ninninka ladan. To da wannan ninkin baninkin da Allah yake yin ne sai ya kai mu matakin da za mu cancanci shiga aljanna, sai ce to sakamakon ku kenan. In kana halarto girma da ni'imomin Allah, ba za ka saba ma Allah ba, za ka ga kai kana cikin gata ne 100%. To wannan shine ma'anar wannan ɗin, shine abin da na ta maimaita jiya. Ni'imar Allah madaukakin sarki shi zai baka dama ka yi aikin, kuma zai saka maka da aikin, kuma sakamakon wanda babu haɗi da wato ainihin wannan aikin, kuma dan ya faranta maka rai sai ce na baka wannan ne saboda aikinka da kai. Wannan ayar tana nuna aqidar Ahlus sunnati wal jama'a a babin alqadar, cewa Allah shine mai halittan komai da komai, amma ya ba mu iko na yin aiki. Mu muke yin aikinmu da kanmu, ko ba haka ba? Yace ni'ma ajrul amilin, ajrul amilin. Mun sha faɗan wannan a darussan mu na aqida ko? A darasi na ƙarshe da muka yi na gama gari shine karatun da muka yi na jumlatul aqaid ala tariqi salaf al amajid ko? To a nan da malam yayi magana akan kaddara, an sha'a kullu yani bi qadar ko? Maliki kulli ma malikin wa ma malak, khaliqu kulli fa'ilin wa ma fa'al, musabbibul asbab, wadi'ul ilal, khaliqu kulli fa'ilin wa ma fa'al. Allah shine mai halittan Kowane mai aiki da abin da ya aikata. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Da ku da aikinku Allah ne yake halitta, amma aikin naku ne. Allah ya jingina aikin izuwa gare ku. Ku kuke yin aiki, amma halitta na Allah ne shi kadai. To wannan yana nuna aiki. Shi yasa ake jingina maka aiki, sai a baka sakamako na aiki din. Idan kyakkyawa ne, ka samu kyakkyawan sakamako. Idan mummuna ne, ka samu mene? Mummunan sakamako. To Allah madaukakin sarki ya koro waɗannan siffofi ne fa a yayin da ya yi hani da cin riba. Sai ya ce a madadin cin riba, a daina cin riba, a yi waɗannan abubuwa ɗin. Waɗannan abubuwa ɗin su ne idan mutum ya shagaltu da su, riba za ta zanto a bar ƙyama a gare shi. Riba za ta zanto yana ganinta yana ganin dauɗa, zai ƙyamace ta, zai nesace ta, ko ba a sa masa haddi ko wata doka na hana a hukumance ba. Idan ya siffantu da waɗannan siffofin, to zai guji riba kuma zai kyamace ta, ba zai yi mu'amala da ita ba. Waɗannan ayoyin su ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara clarifying ɗinsu, ya ƙara fito da su ƙarara ga wanda bai gane ba a cikin ayoyi na ƙarshe da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta riba. Don a waɗannan ayoyin ya faɗi maganin riba, abubuwan da an yi za a kuɓuta daga riba, kuma su ɗin dai su ne abinsu a nan. Ka hararo ayoyin Suratul Bakara da waɗannan ayoyi ɗin. A cikin Suratul Bakara Allah ya kira mummunai, sai da ya kira su da wannan siffa ta imani, sannan ya ce su bar duk abin da ya rage na riba. Haka ne? A nan ma ya buɗe umarnin ne da kiransu, shine ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. A can ya ce ya ayyuhal ladina amanu ittaqullah. Anan ya ƙara ittaqullah, ya kawo shi a farko. Sannan ya ce wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Ku bar duk abin da ya saura na riba in har kun kasance ku ɗin mummunai ne. Wannan yana zabar da kai ka ce Allah ai mu'minin ne ni. To in mu'mini ne, bari. To wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, Allah madaukakin sarki ya kira cewa a ji tsoronsa. Jin tsoron Allah madaukakin sarki shi zai sa ka guji riba. A tsafan mudha'afa da ma baqiya gaba ɗaya, ko menene na riba, taqwa ita za ta hana ka. To anan ya faɗe ta ba sau ɗaya ba ma. Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, sai ce mene? Wattaqullaha. Shine ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya min riba. Kaga ittaqullaha anan, ga ita ma a can. To anan fa bai tsaya ma guda ɗaya ba, sai ce mene? Wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun wattaqun nar. Tsoron wuta ai yana cikin tsoron Allah ne. Sai ce wattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Ko wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun. Sannan yace wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard, sai ce uiddat lil muttaqin. Ku yi gaggawa zuwa ga aljannan masu takawa, wato ku zanto cikin masu takawan kenan. Kun ga har a salo iri uku anan Allah madaukin sarki ya umarni da takawa. Shine kadai abin da ke hana mutum cin riba. In ba takawa ba, ba abin da zai hana mutum cin riba, saboda cin banza ne. Kana zaune ne kawai, ka ba mutum bashi, baka komai, iya wannan taimako kai mishi na ɗan lokaci, shikenan kuɗi ya ta haihuwa. Kai kana zaman banza, ka zama cima banza. Haka musulunci yake kallon mai cin riba fa.
Ci ma banza. Yana kallon ka ne mai cin wato gumin talaka. Talaka zai je yi ta wahala, yi ta wahala, duk abin da ya samu kana da wani ɗori a kai, saboda kawai ka bashi jari, bashi na lokaci guda. To in ba takawa ba, babu wanda zai ga bati, ya ga abin nan haka kawai ya ƙyale. To kun ga a nan Allah ya faɗi wannan. Sannan Allah madaukakin sarki a nan da ya siffanta masu takawa ɗin, a can ma Suratul Baqara fa ya siffanta su. A nan ba ya ce alladhina yunfiquna fi sarra'i wad dharra ba? To a can ma ya faɗi wannan. Na farko ya ce innal ladhina amanu wa amilu salihat, ai al-infaq kana da shi al-a'malu salihah. To bai tsaya nan ba, ya ce wa aqamu salata wa atu zakata. Bayar da zakka yana cikin al-infaq. Shi ana yin sa ne fi sarra'i ko ba a bayar da zakka fi darra'i ko? Sai kana da hali zaka bayar da zakka. Bai tsaya a nan ba, ya ce wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara. Wanda ka bashi wato ainihin bashi, in har bai da shi, ka yafe masa, ka jinkirta masa. In ba ku manta mun ce wannan yana shiga ma ƙarƙashin wal afina anin nas. Ka yi masa haƙuri, ka jinkirta masa. Sai Allah ya ce wa an tasaddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Wa an tasaddaqu khairun lakum ɗin nan yana shiga shine ma wal afina anin nas din. A tafsiri ɗaya daga cikin tafsirai guda biyu da muka yi ma afwa ko? Ka wato ainihin a madadin cin riba, ku kyautata wa mutane, ku ba su kyauta. Ana yin tabarru ne ala tariqatil musamaha, ba tariqatul mushakasa ba. Musulunci bai yadda ka taimaka ma wani domin ka yi exploiting bukatarsa ba. Shine abin da masu riba suke yi. A'a, ka taimaka masa a karan farko, in ya zo da ƙarin buƙata ma ka ci gaba da taimaka masa. Za ka shiga ajin al mene almunfiqina ko fi sarra'i wad darra. Za ka shiga cikin wal afina anin nas. Haka nan kamanceceniya tsakanin waɗannan ayoyin da ayoyin Suratul Baqara. Allah madaukakin sarki ya ce a Suratul Baqara: faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah. Wanda ya wa'azi ya zo masa daga mahaliccinsa Allah madaukakin sarki, sai ya daina shin riba. To abin da ya riga ya wuce, ya riga ya wuce. Wanda ya ci da shi kenan, maganan ya riga ya wuce. Amma a nan sai Allah bai ce ya yafe mishi ba, bai ce ya yafe mishi ba. Kawai cewa yi wa amruhu ila Allah, al'amarinsa na wurin Allah madaukakin sarki. Mu dai mun fahimci ya yi masa alƙawarin ko, amma bai fito ƙwalo-ƙwalo don ya nuna maka girman laifin. To a nan ma fa abin da za ku lura kenan. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Su wannan su kaɗai abin da Allah ya faɗa kenan. Masu tuba idan suka aikata mummunan laifi, domin faɗa muku cin riba yana daga cikin manyan munanan laifi, kuma zalintan kai ne, kuma zalintan waɗansu ne ma. Shi ne abin da Allah ya ishara a kai a cikin Suratul Baqara da ya ce falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wala tuzlamun. Kada ku zalunta, kar a zalunce ku. Ko ku in kun yi wannan za ku zanto ba ku yi zalunci ba, ba a zalunce ku ba. To abin da Allah yake umarni da shi kenan. Haka nan to a wannan ayar kamar da nake faɗa, ya ce idan suka yi mummunan aiki ko suka zalunci kawunansu, sai su tuna Allah, su nemi gafaransa. Ko shine walam yusirru ala ma fa'alu, walam yusirru ala ma fa'alu shine fantaha.
A wancan aya ɗin sun daina. Sai ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sai shiru. Ayar da ta zo ta baya, don kar ka ɗauka da su waɗannan ake yi, aqrab mazkur, sai bai ce ha'ula'i ba, kar ka ɗauka ana yi da na ƙarshen nan ne kawai. Sakamakon da aikin ne gaba ɗaya, ba na waɗannan kaɗai ba. Sai ce ula'ika, mana almuttaqin ko alladhina yunfiquna fi sarra, waɗannan gaba ɗaya ake nufi. Waɗannan su a karan kansu su kaɗai, bai ce maka komai a kansu ba, suna samun alfarmar cewa lahum maghfiratun min rabbihim ne a dalilin sun shiga wannan sunan na almuttaqun, wato bayan sun tuba, sun kasance masu tuba duk lokacin da suka fada a wannan aiki ɗin. Na faɗa muku a wancan karatun da muka yi cewa za mu faɗi mai dace mutum ya yi domin ya zanto ya tuba gaba ɗaya daga wato ainihin riba, ko mai za ta sa mutum ya ji dole sai ya ci riba kuma shari'a ta ƙyale shi. To za mu yi bayanin sa yanzu insha Allah. Har yanzu mu karana tsakanin waɗannan ayoyin da ayoyin Suratul Baqara. Allah madaukakin sarki ya faɗi sakamakon waɗanda suka bar cin riba ko suka zanto cikin muttaqai, shine wannan abu guda biyu din, maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar. A can ma fa ya faɗa a Suratul Baqara. Ai mun faɗa muku cewa maghfira shine a yaye musu duk abin da suke tsoronsa ko duk wani abin da zai sa su baƙin ciki a kawar da shi, sannan kuma sai a saka su a aljanna. To a can ma ya faɗa, bai ce innal ladhina amanu din wa amilus salihat wa aqamus salata wa atawuz zakata lahum ban ba?
Ajruhum
Lahum ajruhum inda rabbihim. To menene ajruhum inda rabbihim? Shine da ya ce jazaohum. Ha, aljaza'u shine al-ajr din. Shi yasa a nan ma ya ce inda rabbihim. Ha, wasari'u ila maghfiratin, sai ce min rabbikum ko? Anan ma ya ce ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, na musamman daga Allah madaukakin sarki. To haka ya faɗa a nan, lahum ajruhum inda rabbihim shine aljanna din. Sai kuma wannan maghfira din, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hakanan Allah madaukakin sarki a nan wurin ya yi ishara zuwa ga waɗanda suka ƙi dainawa da cewa su ba masu jin tsoron Allah ba ne, saboda ya faɗi cewa masu jin tsoron Allah ko da sun faɗa cikin wannan abin suna tuba, ba sa dogewa a kai. A can sai ya faɗi ukubar da zai yi musu. Shi yasa wancan ɗin su ne ayan ƙarshe wadda babu wani tawili. In a nan kana da tawili a dalilin baka fahimci abin da kyau ba, to a can an fito da shi ƙarara. Yanzu nake gaya maka cewa babu bambanci tsakanin ayoyin nan da ayoyin Suratul Baqara, sai wajen fayyacewa da ƙara fito da abin ɓalo-ɓalo. A can cewa yi alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ga dalili, bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba, alhali wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba, faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Sai ce mene? Wa man 'ada. Man 'ada shine man asarra, wanda ya kuma ci gaba, ya ci gaba da wato ainihin cin riba bayan waɗannan ayoyin. Allah ce fa'ula'ika ashabun nari hum fiha khaliduna, su ne ma'abu ‘yan wuta, su a cikin wutan masu dogon zango ne, za su daɗe a ciki. Mun ce muku khulud haka kawai yana nufin daɗewa ne ko? In Allah ya ga dama yana iya fitar da kai bayan nan. Wannan kana ƙarƙashin mashi'a a aqidar Ahlus sunnati wal jama'a. So kaga shi ma a nan ya baka abin ka fahimta. Masu takawa wanda ba sa cin riba, Za su shiga aljanna. Su ne wanda ba sa dogewa, kuma ya ce za su shiga aljanna. To a can sai faɗa maka masu cin riba wanda ba su daina ba fa ‘yan wuta ne. Sannan a nan Allah madaukakin sarki da ya magana akan riba, ya faɗi cewa barin riba shi zai jawo mana alfala. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Za ku samu alfala, shine wato a babban rabo ko? To wanda ya ƙi dainawa, a ayar Suratul Baqara an faɗa mana cewa za a cire albarka a cikin dukiyansa. Don haka ba wato ainihin rabo a ciki. Shine yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Sannan Allah ya soke shi. A nan ya yabi masu wato ainihin tuba in ma sun faɗa sun ci riba ɗin, ya yabe su kuma ya yabi sakamakonsu, ya ce wa ni'ma ajrul amilin ko. Amma su waɗancan ba amilin Allah ya kira su ba, bai ce ni'ima ma aikinsu ba, ya ce wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Allah bai san kowane mai tsananin kafirci, kafir kafir wanda ya fi kafiri kafirci. Athim, athim wato mai tsananin laifi, wanda ya fi masu laifi na yau da kullum laifi. Laifinsa ala wajhil mubalaga ne, exaggerated laifi ne. Kuna gane kamanceceniya tsakanin ayoyin ko? Sannan ok, na faɗi wannan daga ƙarshe. A nan wurin shi ma Allah a Bakara sai ya sake tunatar da takawa: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ku ji tsoron Allah, ha? Ku ji tsoron ranan da za a mayar da ku gaba ɗaya zuwa ga Allah madaukakin sarki, sannan za a saka ma kowace rai da abin da ta yi, ba za a rage mata komai ba. Ai na faɗa muku duk inda Allah ya ce inda rabbihim ko min rabbihim ɗin nan, akwai maganganu guda biyu ko fa'idarsa guda biyu ne. Shine cewa za a ba su cikakken ladansu, kuma suna da garanti ba zai ragu ba, ba zai ɓata ba. Duk abin da ke wurin Allah to ai bai ɓata ko. Wa ma inda Allah khairun wa abqa. To jama'a, waɗannan abubuwan fa Allah ya koro mana su ne bayan ya yi mana umarni ko ya mana hani da shin riba, sai ce ga maganin riba mu yi wannan ɗin. Saboda haka ku ƙirga tare da ni, duk al'ummar da ta mayar da riba kamar ciniki, to za ta rasa waɗannan abubuwan da Allah ya yi alkawari. Duk mutumin da ya ɗauki cinikin yau da kullum daidai yake da riba, a dalilinsa Allah ya tsine wa wanda masu cin riba. Duk wanda ya wannan to zai rasa waɗannan abubuwan, ba zai shiga cikin masu yi ba. Ku ƙirga. Na farko, baya cikin masu takawa, saboda Allah ya kira masu takawa ne ko? Ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, ya ce wattaqullah ko? To duk wanda ke cin riba ya doge akai, duk inda yake kulawa da sallah, duk inda yake taimako yana gina masallatai da sauransu, wannan ba mai tsoron Allah ba ne. Mai tsoron Allah bai doge akan cin riba. Na biyu, wannan baya jin tsoron wuta, shine cikon ma'anan baya jin tsoron Allah kenan. Na uku, Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'u Rasul ko? Wannan ba mai biyayya ma Allah da manzansa ba ne. Na huɗu jama'a, ba zai samu babban rabo ba, saboda Allah ya ce ku bari ne don ku samu babban rabo. Na biyar jama'a, ba zai samu rahamar Allah ba, saboda Allah ya ce wa ati'u Allah wa Rasul la'allakum turhamun. Na shida jama'a, Allah ba zai yafe masa ba sai ya tuba, ba zai samu gafarar Allah ba sai ya tuba. Shine wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wa al-ard uiddat lil muttaqin. Na bakwai, duk kyautan da zai yi baya cikin al-muhsinin, don Allah ya ce yuhibbul muhsinin, su ne waɗanda ba sa cin riba. Duk kyautan da yake yi a wurin Allah madaukakin sarki ba kyauta ba ne.
Riba tana iya rushe maka ayyukanka gaba ɗaya. Allah ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Yana bayar da sadaka ne daga dukiya wanda ba ta da albarka. Saboda haka kun ga abu na bakwai kenan, ba za a rubuta shi cikin masu wato ainihin kyautatawa ba. Sannan daman bai tuba ba, ai baya cikin attawwabuna. Duk mai cin riba to ba zai samu waɗannan ba. Sannan uwa uba, duk yaƙin da ya shiga ba zai ci nasara ba sai in ya tuba. Jama'a, al'amarin riba na da girman gaske. To ba ita kaɗai ba, shi yasa bayan Allah ya magana a kanta, daga baya sai ya zo ya faɗaɗa abun, ya ce wa idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, ko? So ba riba kaɗai ba, duk 'yan ajin riba, wato kaba'ir dhunub, za su iya hana ka waɗannan abubuwa guda bakwai da muka ambata idan har ka doge a kansu. Haka jama'a, mu tuba, mu ji tsoron Allah. Shi yasa wani malami yake cewa duk wanda ya maka nasiha da cewa ka ji tsoron Allah, to faqad ablagha fil al-mau'iza, ya kai makura wajen maka wa'azi, ya kai makura wajen maka wa'azi. In ka ga dama ka ɗauka, in baka ɗauka ba to shi ya yanke uzuri tsakaninsa da Allah madaukakin sarki. Babu wa'azi da za a yi maka sama da a ce maka ittaqillah, wane ka ji tsoron Allah. Idan ka ji tsoron Allah, za ka guji kowane irin nau'in babban laifi. Kuma duk lokacin da shaidan ya zamar da kai ta hanyar waswasi ko ta hanyar sauran agents na shaidan, to da wuri za ka farka kuma za ka tuba. Duk lokacin da haka ya faru kuma za ka farka, za ka tuba. To saboda haka kai ma ka gane, Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗi alamar mummuni, ya ce shi ne wanda kyakkyawansa na faranta masa rai. Idan ya yi aiki mai kyau zai ji farin ciki a zuciyarsa, idan ya yi mummuna zai ji baƙin ciki. Man menene sarratu hasanatuhu wa sa'athu sayyi'atuhu ko khati'atuhu fadhalika almu'min. Duk wanda kyakkyawan aikinsa ya sa masa farin ciki, mummunan aikinsa ya sa masa baƙin ciki, to fa wannan shine mummuni. Jama'a, mun daɗe muna claiming riba ta riga ta zama wato ainihin ruwan dare, lalura ce, babu yadda za mu iya yi da ita, wane ne wane ne. Idan har riba ta zanto lalura, ta zanto lalura ta yadda kana buƙatar wani abu wanda abu ne na lalurar rayuwanka, amma kuma babu, ka bi duk baka samu ba inda za ka biya wannan buƙatar sai ta hanyar riba. To malamai suna cewa akwai abubuwa ko yanayi guda huɗu shine kaɗai yadda za ka iya cin riba Allah ya ɗaga maka ƙafa ka shiga faman iḍṭurra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithm, ko faman iḍṭurra ghayra baghin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim. Shi na farko ya zanto akwai lalura na gaske, akwai lalura na gaske, ba wai kawai kana son jin daɗi ba ne. Lalura kuma shine abin da ba zai yiwu ka wadatu da shi ba. Sai mun ƙarasa wannan. Ba zai yiwu ka wadatu da shi ba. Idan baka same shi ba za ka halaka. Ya zanto baka da abinci da za ka ci, kana da iyali, ka rasa inda za ka samu, ka rasa sadaka, ka rasa wanda zai maka, ko tufafin da za ka saka a jikinka, ko baka da lafiya, an rasa yadda za a yi a samu magani, ciwo yana yi kamar zai kashe ka. Kaga wannan lalura ne ko? Amma shin wannan yana tabbatuwa a garin musulmi? To in dai har an samu hali na lalura, shine na farko. Na biyu, ya zanto abin da za ka ɗauka ɗin na riban iya gwargwadon buƙatanka ne kawai, iya gwargwadon buƙatanka shine ghaira baghin ɗin. Ba za ka ɗauki sama da abin da kake buƙata ba. Idan har naira 5,000 kake buƙata, to shi kaɗai za ka karɓa. In ka ƙara akan haka, to ba ka da uzuri. In kana buƙatan 50,000, ka ɗauki 100,000 na riba, to ba ka da uzuri. Abu na uku jama'a, shine abin da muka faɗa, sai ka bi duk hanyoyi, Ka nemi duk hanyoyi na halal ka rasa. Shine a karatunmu na ɗazu, na wancan karon, muka ce yanzu wannan fa babu, saboda muna da alternative na bankin riba a ƙasanmu. Na faɗa muku full-fledged bankoki guda biyar ko, wadda kana da hanya da za ka je ka nemi bashi na halal kuma a baka ba tare da riba ba. Don haka baka buƙatar ka je wani wuri. Don haka ba za ka ce ka nema, ka nema, ka nema baka samu ba. Iya abin da kake buƙata, ka buɗe account da su. Ko in kai ma'aikaci ne, salary account ɗinka ka mayar da shi wurinsu, za su baka bashi na halal. In kai ɗan kasuwa ne, su ga alamar kasuwancinka. Shi kenan fa. Abu na gaba, Sheikh Al-Qaradawi ya faɗa cikin Al-Ahram, shine a lokacin da ma waɗannan abubuwa guda uku suka tabbata, in za ka karɓi abin riban, ka karɓa kana ƙyamansa, ya dinga maka ƙaiƙayi a zuciyarka, kana ƙoƙarin yadda za ka yi ka samu mafita domin ka rabu da shi. Sai a irin waɗannan conditions ɗin ne guda huɗu, idan mutum ya ci riba, to ya ci ne a hanya na lalura, kamar ka ci mushe, kamar ka ci mushe ko naman alade. Abin da zai sa ka ci mushe ko ka ci naman alade shine abin da zai iya sa ka ka ci riba, sawa'un na banki ne ko na mutum ido da ido cikin mutanen da suke bayar da bashi da riba. Ya Allah, muna roƙonka ka kare mu daga riba, ka kare mu daga sharrin riba, ka kare mu daga shu'umancin riba. Ya Allah, ka datar da musulman Najeriya su bi wannan kira naka, su daina patronizing interest based banks and financial institutions, su bayar da kulawansu wajen gina interest free ko non-interest financial banks and institutions. Wannan kira ne da har yanzu musulman Najeriya kaɗan ne suka amsa shi. Haka muna ƙara jaddada wannan kiran na Allah Maɗaukakin Sarki: ya ku musulman Najeriya, ku ji tsoron Allah, kowa ya je ya buɗe account da bankin Musulunci, ya yi watsi da bankuna na riba, domin Allah ya ji kanmu, mu samu rabo duniya da lahira, mu samu rahama duniya da lahira, dukiyanmu ya yi albarka, rayuwanmu ta yi albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa wannan addu'a. إنه بكل جميل كفيل وهو حسبنا ونعم الوكيل. وصلى الله وسلم على محمد وآله وسلم. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.